A local government ɗaya akwai makarantun firamare 300, 280. Ko yanzu in ka bi Facebook page da inda suke wannan propaganda kabi, kowace local government bai fi block biyu ko uku suke ɗauka a cikin makaranta ba. Ƙarya ce kawai. Malam Bashir, kuɗin UBEC ne da na kuma Agile ake yin wannan harkar da su, ba wai kuɗin gwamnatin jihar Kano ba. Kuma Agile ɗin nan ni ne nan na kawo Agile Kano ina kwamishina. Kuma kafin in bar kujerar kwamishina ni ne na tsara sunayen duk makarantun nan da za a yi gyaran su, isi gyare-gyare. Amma yanzu akwai makarantun da wayannan yaran yan propaganda sai su je sai su rufe rubutun da aka yi na Agile, sai su ɗauko su ce Abba is working. Malam Bashir, ƙarya ne maganar wai education da suka ce sun yi declaring state of emergency. A ina ne zaka declaring state of emergency? Ka zo ka tarar da sabuwar makaranta an gina, an zuba duk abin da ya kamata, kawai buɗe ta zaka yi saboda kawai Ganduje ne yi, ka je ka buɗe wannan makarantar. Ita wannan gwamnatin ta yi assembling yara ne yan media, yan propaganda, maƙaryata. In kuma sun yi musu, ina son wani ya fito daga cikin gwamnati ya zo ya ce ƙarya ne. Na amsa katin gayyatarsa, ya haɗa ni da ni da kwamishinansa na ilimi, mu zo mu yi muƙabala a gaban jama'a, duniya ta ci. Malam Bashir, duk wani gwamna da ya zo Kano ya yi mulki a Kano ko shekara 4 ko shekara 8 ko a jere ko a tsinke, ba gwamnan da zaka ce bai yi aiki ba, musamman a ɓangaren ilimi na gyaran makarantu da sauransu. Amma abin da yake muhimmi shine yawan makarantun firamare da sakandare a jihar Kano sun fi na kowace jiha yawa a Najeriya, saboda girman Kano da yake da ita ƙananan hukumomi 44. Yanzu ina son tabbatar maka da cewa yawan 'yan makarantar firamare da suke a Kano sun kai population ɗin mutanen jihar Katsina gaba ɗaya. Saboda haka daga lokacin Malam Ibrahim Shekarau, da lokacin da Kwankwaso ya yi mulkin shi na farko da na biyu, da lokacin da Ganduje ya shekara 8, ba wanda bai yi gyaran makarantu ba. To amma yawansu ne ya sa za ka ga cewar ba za a iya kammala su ko a ritsa su a lokacin tenuwa guda ba. Amma propaganda da mutanen wannan gwamnatin suke, musamman yaran da suke a social media, wanda ba kawai tallata ayyukan suke ba, suna alakanta su da gazawa wata gwamnati ko musamman ma a gwamnatin mu da ta wuce. Shine yasa yake ya zama dole, ya zama wajibi a tanka musu domin a janyo hankalin al'ummar jihar Kano domin su fahimci abin da yake faruwa. Na farko dai, in dai gyaran primary school ne, to dama akwai kuɗi da ake bayarwa daga UBEC, Universal Basic Education Commission, 1.5 billion shekara, wanda ake ce masa matching grant. Kuma kowace gwamnati da ka gani, tun daga gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau zuwa ta Kwankwaso zuwa ta Ganduje, ba gwamnatin da ba ta karɓar wannan kuɗi na 1.5 billion, kuma a zaɓi makarantu gurare daban-daban da zo a gyara su. To amma wata gwamnatin ita propaganda ce, wata kuma tana yin ne abin don ta san dama haƙƙinta ne, ba sai ta zo tana tallatawa ba. To abin da yake faruwa, ita wannan gwamnatin ta yi assembling yara ne 'yan media, 'yan propaganda, maƙaryata, waɗanda suke zuwa su yaɗa ayyuka. Kuma a cikin ƙoƙarin sai sun burge mutane, sun yaɗa ayyukan da na gaskiya da na ƙarya, sai suke haɗawa da ayyukan da ba ma kuɗin gwamnatin jihar Kano ba ne. Wannan shine dalilin da ya sa muka ce ya kamata a janyo hankalin mutane domin su fahimci gaskiyar abin da yake faruwa. Kuɗaɗen da aka yi na gyaran makarantun firamare, kuɗaɗen Universal Basic Education Commission ne da ake bayarwa 1.5 billion duk wata matching grant. Mu ma mun yi irin su. Wanda za ka iya tunawa 2020 zuwa 2021 mun tara shugabannin ƙananan hukumomi a Sani Abacha Stadium, muka ba su naira miliyan 20-20 kowace ƙaramar hukuma, kimanin kusan naira miliyan 800 ko da 80 ne muka ba su, muka ce su je su gyare-gyare. Kuma an yi gyare-gyaren nan, kuma bayan sun yi gyare-gyaren nan na ajujuwa, mun kira su taro a gidan gwamnati a Coronation Hall. Muka zo, kowace local government ta zo ta yi presenting irin ayyukan da ta yi. Amma mu ba mu sa 'yan social media su shiga su ta propaganda suna karya ba. Sannan yanzu a ayyukan da suke yi, akwai wani ɗaya daga cikin jami'an gwamnati wanda ya zo ya ɗauko makaranta, ya ce a cikin garin Ganduje ake gyaran makarantar firamare ta Ganduje, ta garin Ganduje, wanda wannan ne ya sa na tashi mutum su kuɗin na tura shi garin Ganduje, na ce ya je ya gani makarantar secondary ta junior secondary school. Shi abin ma da bai sani ba, ba wata cibiyar makaranta ƙwaya ɗaya ta junior secondary school a garin Ganduje.
Na fito a shafi na Facebook na yi bayani cewa makarantar da take ƙwaya ɗaya ce ta sakandare a garin Ganduje a bakin titi. Ka shigo garin ka wuce makarantar Federal Government College. Akwai makaranta wadda ni a zamani na na tashe ta daga nan gurin na maida ita wata makarantar Islamiyya wadda mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya gina ta kyauta, ake yin karatun Alkur'ani da yamma. To muka tashi waccan makarantar ta sakandare muka maida ita nan gurin, muka ƙara ajujuwa, muka yi komai, muka maida ita full secondary school tun daga junior har senior secondary school. Ita kuma waccan secondary da take a bakin titi muka maida ita wata makaranta ta musamman wadda duk Najeriya yanzu guda biyu ne, wadda ake cewa Gifted and Talented Academy, muka maida ita. Muka gama komai, ba abin da ba mu saba a makarantar nan. Amma tun da suka shigo wannan gwamnatin sun ki su buɗe makarantar, gininnukan da kayayyakin suna nan suna lalacewa, suna nan suna riɓewa, makarantar gata nan duk ta yi ciyayi.
Ba ka ganin wasu za su ce wai waɗancan kuɗaɗe da kuka karɓa, inda a ce wataƙila wai kamar da kun yi kuma irin yadda suka yi yanzu, wai da yanzu an kawo ƙarshen maganin makarantun Kano a cikin mawuyacin hali.
Fenti, fenti, fenti. To ai duk abin da suke yi yanzu, ka ɗauki local government, kowace local government su gaya maka makaranta nawa suke gyarawa a cikin ta. A local government ɗaya akwai makarantun firamare 300, 280. Yanzu Alhaji, dan ka ɗau makaranta guda ɗaya kana gyara ko block guda biyu a makaranta kana gyara, me abun propaganda a ciki? Wanda fa bai san harkan nan ba shi zaka zo kai wa propaganda a cikin ta. Amma Allah ya taimaka, da ikon Allah da izinin Allah, na shugabanci ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Na san yawan makarantun da suke Kano. Makarantun firamare sun fi 8,000 a jihar Kano. Ko yanzu in ka bi Facebook page da inda suke wannan propaganda ka bi, kowace local government bai fi block biyu ko uku suke ɗauka a cikin makaranta ba. Ƙarya ce kawai, propaganda ce kawai. Mun fa san harkar nan. Malam Bashir, kuɗin UBEC ne da na kuma Agile ake yin wannan harkar da su, ba wai kuɗin gwamnatin jihar Kano ba. Kuma Agile ɗin nan ni ne nan na kawo Agile Kano ina kwamishina, ni na je World Bank da ni aka yi meeting, ni na sa hannu. Kuma kafin in bar kujerar kwamishina ni ne na tsara sunayen duk makarantun nan da za a yi gyaran su. Akwai large grant, akwai small grant, akwai medium grant. Haka muka yi muka kasafta makarantun nan. Kuma malaman makarantun nan na secondary school principal suna duk suna ji na yanzu, sun san cewa kafin ma mu tafi an fara yin ayyukan su. Su ake ba kuɗin kai tsaye directly a sa musu account ɗin makaranta, muka sa suka buɗe account ɗinsu, ake sa musu kuɗin nan su je su yi aiki su gyare-gyare. Amma yanzu akwai makarantun da wayannan yaran yan propaganda sai su je sai su rufe rubutun da aka yi na Agile, sai su ɗauko su ce Abba is working dan su yaudari mutane a social media. Amma su mutanen da suke community din ai sun san me aka yi a wannan lokaci.
To amma yanzu tun da ka faro aiki gashi sun ɗora, ba za ka fito ka yaba musu ba?
Idan da cewa suka yi ci gaba da aikin da gwamnatin Ganduje ta yi, wallahi tallahi zan fito in yaba musu. Amma duk rubutun da suke sai sun kushe gwamnatin Ganduje, bayan kuma arzikin abin da muka kawo suke ci. Malam Bashir, ƙarya ne maganar wai education da suka ce sun yi declaring state of emergency. A ina ne zaka declaring state of emergency? Ka zo ka tarar da sabuwar makaranta an gina, an zuba duk abin da ya kamata, kawai buɗe ta zaka yi saboda kawai Ganduje ne yi, ka je ka buɗe wannan makarantar. Ka je ka zuba ɗalibai
Cewa suke wai kuma kun rufe manyan makarantun da suka samar a ƙananan hukumomi daban-daban.
To ai matsalar da ake so ka gane shine lokacin da aka suka buɗe waɗannan makarantun babu curriculum, babu syllabus, babu malamai. A kawai dan siyasa ya je ya buɗe waɗannan makarantun. Ita kuma makaranta ba da ka ake buɗe ta ba, sai ka sama mata malamai, sai ka saba mata ba syllabus ɗin da za a yi, sannan sai ka yi affiliating ɗinta da wata makaranta wadda idan yaran suka zo suka yi karatu a cikinta, menene makomar karatun? A'a, kawai WAEC za su zana, SSCE za su zana, NECO za su zana, kawai shikenan ka zo ka ce a makarantar fisheries, ta ina kai affiliating ɗinta? Saboda haka ai ba da ka ake yin harkar ilimi. Dole mai wanda ya san harkar ilimi shi zaka nemo ka ɗora. Ba kawai zaka zo ka ce kamar yadda aka yi a daula ne, ka zo ka ce ka buɗe makarantar hotel and catering services. Hotel and catering services baka ba ta syllabus ba, ba curriculum na yin makarantar, sannan babu malamai wanda suke qualified a wannan particular aspect din. In kuma affiliating ɗinta kai da makarantar KUST Wudil, idan ka je KUST Wudil a yanzu haka akwai fili more than 500 1000 hectares wanda yake free ne. Me yasa ba za ka gina ɓangaren ba?
Ba ka ganin wani sai ya ce to in haka ne tunda kuka gano lam'a, me yasa ba za ku gyara lam'a ba maimakon rufewa ku a lokacin naku gwamnati?
Abin da nake so in gaya maka shine gurin nan hotel ne, kuma hotel ne mai tarihi, kuma gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin tana son ta jaddada wannan tarihin. Idan za ka yi makaranta ta hotel wadda take affiliated to university, Ko dan ma ka daina risking ɗin 'ya'yan mutane, kullum ka ɗebo su daga Wudil su zo su yi karatu a Daula, sannan ka ɗibe su ka kuma yi da su Wudil. Ai kamar ma ba ma lissafi a cikin wannan tsarin. Me yasa ba za ka gina ita makarantar a cikin Wudil ba? Tun daga guri nan a cikin campus ɗin university, gashi nan fili iya ganin ka. Saboda haka babu syllabus, mun tarar babu curriculum, ba a yi komai ba a wannan, dama shadow ne, window dressing ne. Saboda haka mu kuma shugabanmu, jagoranmu a wannan lokacin, waye ma zai gaya masa maganar ilimi? Mutumin da yake da PhD ne, ya yi digirin farko, ya yi na biyu, ya yi na uku, me bai sani ba, kuma gogaggen ma'aikaci. Saboda haka mu da shawarar mu mun san cewa dama shirme ne, mun san cewa wannan siyasa ce kawai, ba wani abu shi yasa kawai.
Wai a ƙarshe, a shirye kake yanzu idan gwamnatin nan ta ce to ka zo ka ba da waɗannan shawarwari a aiwatar a haɗa gina Kano?
Kana ina gwamna ya ce yana gayyata a yi muƙabala da kwamishina da kwamishina? Ni ne na farko a Kano na ce masa na amsa katin gayyatarsa, ya haɗa ni da kwamishinansa na ilimi, mu zo mu yi muƙabala a gaban jama'a, duniya ta ci. Ka fahimce ni? Idan da ya kira wannan, ai da mun ba da gudunmuwa. Mu abin da muke cewa shine su yadda ba su san komai ba, ba su san harkar nan ba, su yadda ba su san harkar nan ba, su nemi shawarar mutane. Ai mu dai yan Kano ne, in suka nemi shawara za mu ba su shawara, kuma wallahi tallahi za a samu ci gaban ilimi. Amma baya da za a ce kawai kun ɗauka cewa shikenan kawai dan ba jam'iyya ɗaya ake ba, kun ma manta da cewa muka dukan mu yan Kano ne, so son ci gaban Kano muke yi. So Malam Bashir, ina so in gaya maka yanzu, duk da na san lokaci ƙurarre ne, yanzu akwai makarantu guda 10 wanda ni na sa hannu a lokacin dan ai gyaran sa a cikin Kano, manyan sakandare, kuma kuɗin da muka ware a lokacin kusan naira miliyan 1 ne, wato miliyan 1000 haka muka ware. Yanzu ana gyaran sa, amma yaran su suna ɗaukowa suna nuna suna cewa Abba ne yake yi, bayan kuɗin gwamnati, World Bank.
Amma waɗanne makarantu ne wannan?
Takardun nan in kana so ma yanzu in lissafa maka kowace kuma da kuɗin da aka ware mata. Akwai makaranta ta mata GGSS Kuzai a Sumaila Local Government, mun ware mata naira miliyan 92,550,362 da kobo 73. Akwai makaranta a Harbau ta mata a Tsanyawa Local Government, mun ware mata miliyan 90,412,430. Akwai makarantar Gwarzo Gamman Girls Secondary School ta Gwarzo a Gwarzo Local Government, mun ware mata naira miliyan 91,300,680. Akwai makarantar Bichi ta mata, Gamman Girls Secondary School Bichi, wadda muka ware mata naira miliyan 92,465,800. Akwai makarantar Panda ta mata, GGSS Pan Albasu Local Government, mun ware mata miliyan 90,487,71,034. Akwai makarantar Gamman Girls Secondary School ta Tofa, Tofa Local Government, miliyan 90,546,218. Akwai makarantar GGSS Yar Gaya ƙarƙashin Dawakin Kudu, mun ware mata naira miliyan 90,155 da naira 73 da kwabo 86. Sannan akwai makaranta a ta Sani Marshal wadda take a Kura, zaka ga an mata gyara, tana nan a bakin titi. Kwanaki ma na ji wani yana cewa wai Abba ya cika Gwarzo ya ja gyara ta. To makarantar GGASS Sani Marshal ta Kura, naira miliyan 92,462,670 da naira 19. Akwai ta Bunkure, Gamman Girls Secondary School Bunkure, mun ware mata naira miliyan 90,791,686 da kobo 64. Akwai makarantar Tudun Maliki, Tudun Maliki, wannan makarantar ta Tudun Maliki wadda ake ce mata makarantar gajiyayyu masu buƙata ta musamman, mun ware mata naira miliyan 92,593 da naira 190 da kobo 83. Kimanin kuɗin da aka ware daga Bankin Duniya, wanda ni a lokaci na mu ne muka ware wannan kuɗin, kuma ni na ba da approval na wannan ayyuka, amma ba a fara ba sai yanzu a lokacin su. Abin da ya kama kuɗi naira miliyan 913,765,184 da kobo 2. Wannan kuɗi ne na World Bank daga shirin nan na Agile. Kuma bari in gaya maka yadda tsarin yake, yadda muka yi da World Bank shine hukumar makaranta da hukumar iyayen yara su ne da alhakin yin wannan aikin. Amma wayannan mutanen suna zuwa da yunwa, suka je suka nemo suka kawo 'yan kwangila suka ba su wannan aikin. Kuma muna da takardun, duk ba abin da bamu da shi. 'Yan kwangila me ya haɗa ɗan kwangila da gyaran wannan makarantun? Dama ita Bankin Duniya ca ta yi a baiwa SBMC, School Based Management Committee, su ne za su yi. Suka hana principals ɗin nan, suka takura principal, dole sai dai su rubuta check su ba ɗan kwangila. In kuma sun yi musu, ina son wani ya fito daga cikin gwamnati ya zo ya ce ƙarya ne, ni kuma sai ka kira shi kai mai tambaya.
Haka aka yi ko ba haka aka yi ba, ni kuma sai ka kira ni, sai mu zo mu yi mukabala da shi, ko da ta waya ne, in ma tunda sun kasa yin gaba da gaba da mu.
Wato dai kana tura goron gayyata cewa a zo a yi gaba da gaba.
To ai gwamna ma ya bayar kuma na ansa. Ka sake ji yayi magana, Bashir, kana Kano fa, kana harkar rediyon nan, ka ji a lokacin da ya faɗa, kuma ni ma ka ji lokacin da nace na yadda na ansa katin gayyata. So wato babban kuskuren, ka gane Malam Bashir, shine wato wayannan mutanen in kaga sun zauna lafiya, to sai sun daina tsokanar rigima, sai sun daina propaganda. Ba mutumin da yana siyasa zaka zo ka dinga zumbuɗa ƙarya, kana ƙarya, shi kuma kawai shi kenan ya ɗauki kai ya kalle ka, ba zai yiwu ba, dole sai an
Amma yanzu a ƙarshe, ita waccan magana ta gaba da gaba da kace, kana da zaɓi ne cewa sai wane, ko kuma a'a ka bar ta a buɗe, mu za mu ba da waje?
Sai wane kamar ya, Malam Bashir? Ai gwamnati ce za ta nemi wanda zai wakilce ta. Amma dai idan mun bi ta abin da mai girma gwamna ya faɗa, cewa ya yi kwamishina da kwamishina, ko gwamna da ta yi, ba ma gwamna da gwamna ba, kai kwamishina da kwamishina ma. Ni kuma ne sauri a madadin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, na ce ni na ansa goron gayyatar mai girma Gwamna Abba ya haɗa ni da kwamishinansa. In ya ga dama ya ɗauko higher education, in ya ga dama ya ɗauko basic and secondary education a cikin kwamishinoninsu, duk wanda ya ga dama ya haɗa ni da shi akan ɓangaren da na riƙe. Ni kuma ko dare ko rana ka ba da platform ɗin da za a zo a yi muƙabala. Ni kuma na tabbatar maka da cewa daga ran da muka yi wannan muƙabalar da su, sun daina fitowa social media su nemi mutane ƙarya akan.